Jajiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatu. A yan uwana al'ummar jihar Zamfara, maza da mata da suka halarci wannan taro a wannan gida nawa mai albarka, assalamu alaikum. A dalilin wannan kiran taro nawa a yau, wannan rana ta Lahadi, shine don in shaida ma magoya bayana da al'ummar jihar Zamfara cewa ɗaya daga cikin 'yan takarar gwamna, idan Allah ya nuna mana 2027, wanda aka sani mutum mai mutunci, mai kima, wanda ya ɗauki al'ummar jihar Zamfara kamar zari'a shi, wanda baya da ƙarya, baya da zalunci, baya da cin amana kamar sauran 'yan siyasa.
Jajiya.
Wato shine Honorable Aminu Sani Jaji.
Amana. Jajiya amana.
Ya gayyace ni, mun zauna da shi, ya nemi mu yi siyasa tare da shi, kuma na yi mashi alkawali da yadda Allah zan ja dukkan jama'a na magoya bayana na jihar Zamfara domin mu goya mashi baya.
Mun bi da mu je sarki yaƙin Jajiya.
Saboda haka ina son duk wani wanda ke tare da ni tsakani da Allah ya zo mu yi wannan tahiya ta Jaji, kuma don ɗai cin nasarar shi da nasarar al'ummar jihar Zamfara. Jaji mutumin arziki ne, Jaji mutumin kirki ne, ba irin sauran 'yan siyasa mai yaudara ba waɗanda ƙoƙarinsu su sace dukiyar al'ummar jihar Zamfara don ta zama tasu. Ba wani wanda yake da wani tarihi na sata ko zalunci a kan Jaji. Har yanzu, tun lokacin da Allah ya sa na haɗu da Jaji, ba wani wanda ya kawo suka Jaji wurina. Saboda haka a nan ina kira ga dukkan al'ummar jihar Zamfara, mu zo kwanmu da kwarkwatar mu, idan Allah ya nuna mana shekara ta 2027, mu yi Jaji. Jaji mutumin arziki ne, dattijo ne, baya da ƙarya kamar sauran 'yan siyasa. Saboda haka da ƙarshe ina fatan wannan haɗuwa ta zama alheri gare mu baki ɗaya, kuma ta zama cewa mu za mu raka Jaji gidan gwamnati a matsayin halattaccen zaɓaɓɓen gwamnan jihar Zamfara shekara ta 2027 da yadda Allah. Da fatan Allah ya mana jagora, kuma Allah ya kai kowa gidan shi lahiya. Allah ya taimake mu ya taimake al'ummar jihar Zamfara baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na shugaban ƙungiyar manyan daraktoci na gidan Jaji kuma sakatare na coordinating committee na Talata Mafara Local Government, na tsaya ne nan domin in gabatar da jawabi na a madadin dukkanin masoyan Jaji na karamar hukumar mulki ta Talata Mafara. A yau abun farin cikin mu ne, ɗan ƙaramar hukumar mulki Talatan Mafara, gogaggen ɗan siyasa wanda ɗan gwagwarmaya ne tun lokacin soja, da su aka yi gwagwarmaya don kafa wannan demokuraɗiyya. Kamar wadda kowa sani, wayanda ke Mafara da waɗanda ke kewaye da jihar Zamfara, idan aka ce Turaki Prince, to sananne ne ga kowa. Mun yi gwagwarmaya, an yi gwagwarmaya da shi tun lokacin su marigayi Abubakar Rimi a Talata Mafara. Duk wanda ke Mafara ya san wannan matashin dan gwagwarmaya, shi ya kawo shi cikin Mafara. To abun ci gaba ne gare mu, mu al'umma Talatan Mafara, mu samu jajirtaccen dan gwagwarmaya, dan kishi irin Yahaya Prince, a ce ya shigo cikin wannan ta Jajiya. A madadin dukkanin ƙungiyoyin Jaji da masoyan Jaji na Mafara, muna baka tabbacin haɗin kanmu da goyon baya da kuma farin cikinmu na shigowa domin samun ƙarin abokanin gwagwarmaya irinka. A kamar da kowa ya sani, siyasa gidan Jaji siyasa ce ta amana, siyasa ce ta 'yanci da duk matashi mai son ci gaban matasa 'yan uwan shi. To shi wannan bawan Allah, kowa ya sani, lokacin da ya samu dama a gwamnatin da ta wuce, matasan da ya samu aiki Local government 14 ba inda zai ɗaga hannu baka samu matasan da za su cewa madalla da Turaki ba. Wannan abun alfahari ne ka samu irin wannan matashi wanda ke son ƙoƙarin samun ma mutane aiki. Ire-iren su idan sun shigo, sun shigo ga tahiya irin wadda ake taimakon matasa. Don shi shugaban tahiya, Honorable Sani Jaji, kowa ya sani irin fafutukar da yake a Abuja, matasan da kai a Abuja ya samu musu aiki tsakanin irin DSS, intelligence da sauran dai wurare ba su ma kidayewa. To shi ma wannan matashin da kuka sani, Turaki, irin wannan ra'ayi gare. Saboda haka mu muna farin ciki da samun ɗan mu daga Talata Mafara ya shigo domin taimaka ma Jaji ya zamo gwamna 2023 wa 2027 insha Allah. Saboda haka muna godiya da jajircewa da ya yi, ya baro waccan ta ya shigo cikinmu domin ya ƙara bamu gudunmawa. Saboda haka muna farin ciki kuma muna ba shi tabbacin haɗin kan dukkanin masoyan Jaji a Talata Mafara Local Government. Da wannan takaitaccen jawabi, saboda ga rana ga kuma al'ummar musulmi wadda ke cikin rana, muna ƙara ba mutane haƙuri cewa ba a yi taron nan da wuri ba. Ina godiya a madadin dukkanin masoyan Jaji da kuka ba mu haɗin kai, kuka ba ɗan mu haɗin kai. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wannan haɗuwa wadda Honorable Turaki kira, wato tana da mahimmanci ƙwarai da gaske. Abinda kawai zan ce, ina taya ku murna domin wannan tahiya ta Honorable Aminu Sani Jaji tahiya amana ce, kuma babu baƙin ciki. A koyaushe a gidan Sani Jaji idan aka zo ana magana wai a soki wani, mu ba mu suka kowa, a zauna lafiya da kowa. Maganar a zo a ce wai ana mu babu baƙin ciki a cikin tafiyar Sani Jaji. Sannan kuma tun da har muka hau wannan bagire, mun tabbatar da nasara tana tare da mu. A cikin iko Allah, yadda yake Jaji to kuma zai jajance, kuma mu ma mu jajance, in Allah ya so a buƙatar mu za ta biya. Wannan taro da kuka gani fara ne. Nan gaba kaɗan akwai tsare-tsaren da muka yi tare da Turaki. Za mu zo mu yi irin wannan haɗuwa, mu haɗa dukkan magoya bayan Jaji a Maru. Akwai wani tattaki da za mu yi na mata, domin a wannan tafiyar mata suna da matsayi ƙwarai da gaske kamar yadda ba ku sani ba. A Maru za mu yi tattaki na mata fiye da 2,000 nan gaba kaɗan. Saboda haka muna gayyata kowa da kowa. Mai girma Turaki, kai ne za ka jagoranci wannan abin. Za mu zo a Maru, mata kawai muke so su yi tattaki na nuna goyon bayansu ga mai girma Jaji. Eh, mata da samari, na samari yana zuwa. Saboda haka jama'a, muna yi ma kowa fata alheri. Kamar yadda na ce, wannan ta amana ce. To jama'a, a riƙe amana, a riƙe amana. Babu, ku yi haƙuri, tsari na matasa yana zuwa. Saboda haka muna godiya ƙwarai da gaske jama'a, yadda kuka zo na, Allah mai da kowa gida lafiya. Mun gode ƙwarai da gaske. Wassalamu alaikum wa
Da yake an ce jawabin godiya ne zan yi a madadin mai gidana, jagoran Jajiya na Najeriya, His Excellency Right Honorable Dr. Aminu Sani Jaji. Amma ina ga duk da haka yana da kyau in ɗan tsokaci akan abubuwa guda biyu. Na farko, wannan jigo da Allah ya kawo mana cikin wannan tahiya ta His Excellency Aminu Sani Jaji a jihar Zamfara, wato Turaki Yahaya Abubakar Prince Talatan Mafara. A duk da duk abin da zan haɗi game da shi, Sakatare ya riga ya gabatar, former DG ya haɗu waye Turaki. A taƙaice ana abin da nika so in dai isar da saƙo gare ku, ku fahimci yaya tahiyar His Excellency Right Honorable Dr. Aminu Sani Jaji take, irin matsayi na Prince ga siyasar Zamfara da Najeriya gaba ɗai, da kuma irin yadda mutane ka ta farautar Prince da kuɗaɗe kala-kala. Babu kala kuɗin da bai gani ba, babu irin abin da ba a bashi ba akan a ga cewa an riƙe shi gidan siyasu daban-daban cikin jihar Zamfara. Tare da haka ya yi watsi da duk wani abu da zai samu don ya zo ya haɗa ƙarfi da ƙarfe da jagoranmu a hitar da jihar Zamfara cikin ƙangin da take ciki a halin yanzu. Ba kuɗi na kawo shi ba, da kuɗi suka kawo shi bai baro wuraren da ya zauna, irin kuɗaɗen da aka bashi ya dawo ya mubaya'a ga wannan tafiya. Ina so mu fahimci cewa His Excellency Dr. Aminu Sani Jaji nagartaccen mutum ne fiye da kowane ɗan takara a jihar Zamfara. Kowane ɗan takara ka ɗauko ka aza shi a mizanin awo, za ka cimma insha Allahu Aminu Sani Jaji ya rinjaye shi ta ɓangaren kyautatawa da kyakkyawan mu'amala da kyakkyawan fata alheri ga al'ummar jihar Zamfara. Kowane ɗan takara kana da abin da za ka waɗi na suka na lum'a gare shi bisa ga matsayi da mukamai da ya riƙa zuwa yau. Amma ina tabbata muku abin da kuka sani, His Excellency Aminu Sani Jaji babu wani mahaluki ko hasidin iza hasada ko miƙa haru ne da zai ce ga lum'a ga His Excellency Aminu Sani Jaji. Sannan dukkanin 'yan takarkarin da aka gare mu a jihar Zamfara, kowa laƙe yake da wani wane na kawo shi don a samu a yi nasara a mai da kuɗin al'ummar jihar Zamfara a matsayin kamfani, daga su sai waɗanda suka so su unhwana. His Excellency Aminu Sani Jaji shi a ɗan takara ɗaya tilo wanda zaman kan shi yake yana wannan takara ne don al'ummar Zamfara. Babu wanda yau Aminu Sani Jaji zai zama gwamna ya ce shi ya kawo shi, tare da shi za a riƙe haƙƙin al'umma. Abinda a gaban shi, abinda ya saba ne, magana ce ta gina al'umma, ya za a samun mutane aiki, ya za a samun musu hanyoyi da duk abubuwan da aka buƙata na more rayuwa. Bisa ga wannan ina kira gare ku maza da mata, matasa da tiɓai, mu yi tsaye akan wannan tafiya, mu yi ƙoƙari mu ga cewa mutane sun ci gaba da shigowa wannan tafiya don nasarar Aminu Sani Jaji. Wallahi nasarar al'ummar jihar Zamfara ce gaba ɗaya. To zan dawo ga makasudin da an ka kira ni akan shi na godiya. Duk da rana da zafin rana da yanayi da aka tashi ciki, an gayyaci mutane kuma kun yi haƙuri tun kamin ƙarfe 10 kun samu halartar wannan taro, kuma kuka yi haƙuri har aka kawo yanzu tare da ku. Saboda haka a madadin ƙungiyoyin Jaji na jihar Zamfara gaba ɗaya, tun daga matakin jiha, matakin ƙananan hukumomi, matakin mazaɓu har matakin ruhuna, da shi cinjin bakin aiki His Excellency Dr. Aminu Sani Jaji, ina amfani da wannan dama in isar da godiyar shi zuwa gare ku. Ya gode ƙwarai, muna godiya sosai gare ku na wannan karamci da kuka yi. Da fatan Ubangiji Allah ya ba mu nasara, Allah ya gwada mana ranar da His Excellency Aminu Sani Jaji ya zama ɗan takarar gwamnan jihar Zamfara. Allah ya gwada mana ranar da muka gayyace ku muka raka shi Government House a matsayin gwamnan jihar Zamfara. Daga ƙarshe muna roƙo ga Allah Subhanahu wata'ala, duk wani wanda zai shigo wannan tafiya don ya kawo ci gaba ga wannan tafiya da manufar al'ummar jihar Zamfara su samu sa'ida, su samu sauƙi, Ubangiji Allah ya kawo mana shi cikin wannan tafiya. Da waɗanda a ciki da waɗanda a gehe, duk waɗanda adda wata mugunyan manufa ga tahiyar His Excellency Aminu Sani Jaji, Ubangiji Allah ya raba mu da su, ya mana maganin su. Duk masu biye His Excellency Aminu Sani Jaji da sherurruka da ƙaharu iri-iri, Ubangiji Allah ya mai da ƙaroransu da shirorinsu a kansu. Allah ya mana maganin mahassada da makiya, ya ba mu cikakken nasara a wannan tafiya. Muna ƙara godiya gare ku, Allah ya mai da kowa gidan shi lahiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.